Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na Na Tafka Kuskure, wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da ni a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Dr. Tahir ya dawo daga ofis ɗin da har ya zo ya tarar da Moma, inda take cewa ina baban nata, ya kamata izo ya ga ɗan nasu tunda yanzu dai sun girma. Daga nan ne kuma Dr. Tahir ya shiga wurin Hajiya Kari, ya da ita da ita Sakina, har ma ike wa Sakina godiya, inda take bashi amsa da cewar ai dama dole su ce sun gode mana tunda sun batta da wahala, har ma ya bata amsa da cewa ai dama haihuwa ta mata ce. To a nan ne muka tsaya kuma za mu ɗora. Daga nan Dr. Tahir ya rubuta mata maganin ƙarin jini kafin ya bata sallama saboda ta haihu lafiya, ko ƙari ba a yi mata ba. Tana haihuwa kaji kwakwazo tsit ta miƙe ras kamar ba ita ba. Yana tsokanarta, ya san ya kunno ta, shi yasa yake ta dariya. Ita kuwa Hajiya Kari ji take kamar ta shaƙe shi. Ya cika iya yi ga tsinannen taɗi kamar wani abu. Moma tana ta zandama ma Tahir albarka har suka fito. Har mota ya raka su, Moma dai ita ke riƙe da jikanta. Har sun shigo mota, Hajiya Kari ta leƙo ta ce, shi wancan fa ko da ɗan sheke aka haifa ai ya zo ya gan shi, balle ɗan sunna ne kuma shi ya ɗiga shi. Ta faɗa kanta tsaye. Dr. Tahir ya gyara tsayuwa, sanin matar ba ta da kunya ko kaɗan ya sa kai tsaye ya ce mata, wallahi aiki ne ya riƙe shi, amma ke ma kin san ba ka sha wahalar ɗiga abu da kanka ba kuma ka banzartar da shi. Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Kasa ba shi amsa ta yi har direba ya jayo su suka bar asibitin, yana kallon motar yana dariyar ƙeta kafin ya ce, kunya mara kunya asara. Hajiya Mama da ke zaune a farfajiyar flat ɗinsu tana tsinkan zogalanta da ta zo da shi daga Safana. Rediyo take ji ta ƙure mata ƙara, tana jin gidan rediyon Freedom. An sa waƙar Sangaya. Ta daddage tana bin abinta. Malam Iliya mai ba fulawa ruwa ne a gidan, shine aikinsa, shi ke zaune kusa da Hajiya tana zuba mai labarin zamanta a Safana. Suka ji hon ɗin mota, Malam Habu mai gadi ya gaggawa zuwa, ya buɗe gate, motar tasu ta sawo kai zuwa parking space. Moma ce ta fara fitowa riƙe da bebi a hannunta, kafin Hajiya da Sakina wacce ta fito tana wani hura hanci kamar wata sakarya. Hajiya Mama ta galala tana kallon su tunda Hajiya Kari ta fito ta ga Hajiya Mama ta wani haɗe rai. Moma cikin farin ciki ta nufi Hajiya Mama tana faɗin, Hajiya, ki yi barka, kin yi sabon mai gida. Tsira mata ido Hajiya ta yi tana kallon ta sama da ƙasa kafin ta ce, au, wai ta sauka ne? Na aza ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ta faɗa tana bin Sakinar da wani kallon raini. Jikin Moma yayi sanyi kafin ta yi magana Hajiya Mama ta ci gaba da cewa, auke kika koma mai rainon kuma saboda sun mai da ke wata shaka tafi ko? Ta faɗa ranta a ɓace. Moma ta ɗago za ta yi magana, ta ga Malam Iliyasu ya tsira musu ido, da sauri ta ce, Malam Iliya, kun yi ɗafa. Yana washe baki ya zo ya amshe shi yana sa mai albarka. Shi ma Malam Habu ya ƙaraso yana sa albarka. Hajiya Mama ta miƙe ta wuce tana faɗin, bari na je na ji uban wa zai mata renon ɗan. Tana faɗa ta wuce sashen Sakina wacce tun fitowarsu suka shige ciki. Ko da ta isa ba sa falo, cikin bedroom ta same su, Sakina kwance share-share akan gado, Hajiya Kari na gefe suna magana. Hajiya Mama ta faɗo ɗakin, saroro suke binta da kallo. Hajiya Kari ta yi ƙarfin halin cewa, haba Hajiya, da girman ki kina shigowa wuri babu sallama? Ta faɗa ta wani ci magani. Hajiya Mama ta kalle su a wulaƙance kan ta ce, ana sallama inda aka san darajar sallama ne, ba inda ba a san darajar ta ba. Cikin ƙunar rai Sakina ta ce, kan mene, gaskiya ki ja girman ki tun kan na tunkuɗe shi. Ta ƙara shi faɗa da rashin kunya. Hajiya Mama ta ce, kin ma uwarki ba ni ba wallahi, da ita kike yi, dan ba na ce kin ma ubanki ba, dan Kabiru yaron arziki ne. Ni kan na fi ƙarfin ki fitsararriya kawai, kuma wallahi ki nemi mai reno. Hadiza baiwa uwarki ce da zaki bar mata riƙon jika, ta reni ɗa kuma ta reni jika, ba zai yiwu ba. Tunda kika iya bin miji kika yi ciki, to kin ko san yadda ake reno. Tana gama faɗar haka ta buga musu tsaki ta fice.
Hajiya Kari ta kalli Sakina tana faɗin, "Wai wannan tsohuwar anya kanta ɗaya?" Sakina ta ce, "Lafiyar ta ƙalau Hajiya, tsabar iskanci ne wallahi, kuma shi Safuwan ɗin ke ɗaure mata gindi." Cikin takaici Hajiya Kari ta ce, "Shegiyar tsohuwa mai shishigin bala'i." Sakina ta karɓe da cewa, "Ta ƙarshe wallahi Hajiya. Tsohuwan nan tana shige min hanci wallahi," ta faɗa tana bayyana takaicinta. Hajiya ta ce, "Barta mu gama da jikanta tukunna, ita ƙaramar alhaki ce." Ko da Hajiya ta koma ta iske Moma na tsaye tana jiranta, kallonta ta yi tana rungume da bebi kan ta ce, "Sai ki wuce ki kai musu ɗansu, saura ki zauna kina musu bauta, tunda na san ki zuciyarki kamar ruwan sanyi take." Tana faɗan haka ta tattara shimfiɗarta ta shige ciki. Ko da Moma ta kai shi, ita ce ta masa wanka, ta sa masa Sakina nata, ko wankan ma saboda lalacewa da kanta ta shiga. Hajiya na kallonta ko a jikinta. Moma ta ga abin mamaki, amma sanin halin su yasa ta ja bakinta ta tsu. Ƙarfe 10 da wani abu Safwan ya baro asibitinsa da ke unguwar Rimin Kaduna, daura da Iyali Hospital, kai tsaye unguwar Sarki ya nufa cikin motarsa ƙirar Benz. Cikin slow yake tafiye har ya ƙaraso gate ɗin gidan nasa, yana hon da hanzari. Malam Habu ya wangale masa gate, barka ƙaruwar ɗan da aka samu. Kai tsaye part ɗin Moma ya dosa cikin takun isa, sanye cikin suit masu ruwan toka, rigar likitancinsa saɓa a kafaɗarsa, wayarsa ke riƙe a hannunsa ɗaya, ɗaya kuma yana sanye cikin aljihu. Da sallama ya shiga falon. Moma kaɗai ce a falon zaune kan dadduma, alamar sallah ta gama tana lazumi. Cikin fara'a ta amsa sallama tana ci gaba da lazuminta. Takalminsa sawu ciki na fatar damusa ya cire kafin ya ƙaraso gabanta ya zauna yana faɗin, "Moma." Ta ɗago tana kallonsa cikin annuri da farin ciki, kansa ya ɗora kan cinyarta da ta tankwashe ya gyara kwanciyarsa, ita kuma ta sanya hannunta tana shafa kansa. Lumshe ido ya hauyi yana jin wani farin ciki na ratsa shi. Cikin kasala da gajiya ya ce, "Moma, yunwa nake ji." Murmushi ta yi kan ta shafa addu'a. Sannan shi ma ya shafa yana faɗin, "Allah ya karɓa mu, Allah ya maka albarka babana, ya jagoranci lamarin, ya sa ma zuri'arka albarka." A tare suka amsa gaba ɗayansu da amin, har da Hajiya Mama da ta fito daga ɗaki tana kallon su. Kicin ta shiga ta ɗauko masa dambun zogalen da ta yi mai saboda ta sani masoyin shi ne, ruwa ta haɗo mai da shi, sai furar da ta dama mai, zan shi ne ma yasa ba sa rabo da furar. Gabansa ta ajiye tana faɗin, "Kin cika shi da taɗi, maza ci abinci Sufiyanu, na san kana jin yunwa." Miƙo waye yana faɗin, "Kai, I so much love you Hajiyata, kina ji da ni," ya faɗa yana jan kulan gabansa. Fara'arsa ta ƙaru ne da ya ci karo da abun da ke ciki. Ya ɗago cikin annuri yana kallon Moma da Hajiya da suke kallonsa cike da so da ƙauna, yana faɗin, "Thanks so much Hajiyata, Allah ya biya ki da aljanna." "Amin Safiyanu, Allah ya maka albarka." Ɓata rai yayi ya ce, "Kin ga Hajiya, wallahi za mu ɓata, ba suna na Safiyanu ba, suna na Safuwan." Hajiya ta ce, "Kai ka san wani Safawa, ni ban san shi ba, Safiyanu na sani Atu," ta faɗa har da jaddadawa. Ƙara ɓata rai yayi ya mata banza, yayi bismillah ya fara cin abincinsa har ya kammala bai sake magana ba, sai da ya wanke hannuwansa sannan ya miƙe zai kwashe kwanukan. Moma ta yi saurin amsa tana faɗin, "A'a, bar shi babana, ka je ka huta kuma ka ga masu jego, da safe ma haɗu," ta faɗa tana amsar faranti. Ajiyar zuciya ya sauke yana juyawa ya ce, "Sai Allah ya kai mu Moma." Ta amsa da "Allah ya tashe mu lafiya." Hajiya ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta tana faɗin, "Mu da ba a son mu kwana lafiya sai mun tashi da izinin Allah ehe." Ta faɗa har da buga ƙafa, dariya ta kusa suɓuce wa Moma da Safwan. Suka yi saurin shanyewa saboda sun san halin Hajiya, yanzu nan ta ƙara harzuka. Murmushi kwance a fuskarsa ya isa part ɗinsu, ko da ya shiga falon ya ɗau shiru, ga wata ƙatuwar plasma tana yi ita kaɗai. Kashewa yi kafin ya nufi bedroom ɗin da ya zama mallakinsa. Kan drawer gadon ya ajiye wayoyinsa guda biyu da lab coat ɗinsa, ya faɗa toilet wanka yi kafin ya ɗauro alwala. Ɗaure da tawul ya fito a ƙugunsa, ɗaya kuma yana goge jikinsa. Kan dressing mirror da ke shaƙe da kayan kwalliya kamar za a buɗe shago ya isa. Sannan ya shafa mai. Turare ya hau fesa wa jikinsa sai da ya feshe ko'ina, kana ya zura jallabiya ash colour, ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Raka'a huɗu yayi kafin ya yi sallama. Ya daɗe yana kwararo kirari ga sarki Allah da ya bashi wannan kyautar haihuwa, ta da adan Allah ya ƙara masa juriya da haƙurin akan Sakina. Kai tsaye bedroom ɗin Sakina ya isa, ya tura da ‘yar siririyar sallamarsa. Sakina na kishingiɗe a kan gado. Waya ce a hannunta tana latsawa. Ya sani bai wuce chat take yi da ƙawayenta ba. Hajiya Kari na gefe ta baje sai wasan bacci take. Har da munshari, dariya ta kusa kuɓuce mai ya waske. Kai tsaye isa ga jaririn da ke kan ɗan gadonsa, ya duƙa ya sa hannu ya ɗauke shi yana mai ƙare masa kallo cikin ƙauna.
Tsantsar kamar da yaron yake da shi yake kallo, hatta da yatsunsu iri ɗaya ne. Sonsa da ƙaunarsa mai zurfi ya kama shi, lokaci ɗaya rungume shi cikin shauƙi da soyayya ta har abada. Sakina da ke kwance ta tsura mai ido tana kallon kyakkyawan mijinta dogo ɗan safana. Ta sani har abada ba ta daina son mijinta ba, tana son shi har gobe kuma tana kishinsa. Bata san sanda ta tashi ta isa kusa da shi inda yake tsaye, ta dafa kafaɗarsa a hankali. Ya waiwayo, ƙwalla ta taru a idanuwansa. Da azama ya haɗa ta da yaron ya rungume yana faɗin, "Thanks so much, Sakina," ya faɗa yana jin kamar ƙwalla za ta zubo mai. Jikin Sakina ya ɗanyi sanyi, shi yasa ta yi hugging ɗinsa ba na tsawon lokaci suna rungume da juna kafin su saki juna suna bin juna da kallon cikin ido. Ita ce ta yi saurin sunkuyi da kanta ƙasa saboda kar ya sa ta cikin wani yanayi. Hannunta kawai ya ja tana biye da shi har bedroom ɗin shi. Sannan ya sake ya haura gadon ya ijiye yaron yana kallon Sakina cikin ido kan ya ce, "Kin ga kyautar da Allah ya mana ko?" Kallonsa kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Sai wanda Allah ya so da rabo yake bashi, amma kina so ki mana wasa da damar da Allah ya ba mu," ya ƙara shi faɗa yana sa idonsa a nata. Hamma ta yi kanta haye gadon, blanket ta ja ta rufe jikinta tana faɗin, "Ka bar ni na huta da haihuwa fa ne, ko barci ban samu ba," ta faɗa tana runtse ido alamar ba ta son damu. Girgiza kai kawai yayi ya ci gaba da kallon ɗansa har bacci ya ɗauke shi yana kan ƙirjinsa. Ko da ya tashi da daddare yana tsara kuka ya tashi Sakina ta bashi nono, tsaki ta buga tana faɗin, "Dan Allah ka bar ni bacci mana." Tana gama faɗar haka ta ƙara jan bargo, dama tun da ya zo duniya bata bashi nono ba sai ruwa da aka bashi. Saman kujerar da ke bedroom ɗin ya kwanta ya ɗora shi bisa cikinsa, hannunsa zagaye da shi har gari ya waye. Gari na wayewa Moma ta iso part ɗin nasu, ta iske ba su tashi ba. Kicin ta shiga ta sa ruwa a kettle, ta zo ta zauna tana jiran tashin su. Dr. Safwan ya fito saba da yaron yana lallashin sa. Ya tashi sai ya ga Moma, da sauri ta ƙarasa ta amshe shi tana faɗin, "Yaya kuma?" Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin littafin namu na Na Tafka Kuskure. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Jamila Umar Janaf ce ta wallafa littafin, ni kuma Hadiza Jinta nake karanta muku.